السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في مقام أمين، في جنات وعيون، يلبسون من سندس واستبرق متقابلين. كذلك وزوجناهم بحور عين، يدعون فيها بكل فاكهة آمنين.
Ubangiji ce innal muttaqina, lalle masu takawa, fi maqamin amin, suna cikin wani wurin zama, shine maqam amin, wanda ke amintacce. Fi jannatin wa uyun, suna cikin aljanna, wato gonaki da lambuna, wa uyun, da kuma mare mare na ruwa, ruwa na gudana na zirga zirga a cikin gonakin su. Yalbasuna min sundusin, suna sanya tufafin da aka yi shi da ma'adini na sundus, wa istabraqin, da kuma ma'adini na istabrak. Duk wannan ba mu san su ba a Hausa. Haka suke a cikin aljanna, waye ya gansu ballantana ya san su? Wani bawo sai je gano ballantana. Sai da ya maka kwatance da wani kirtani, da wata ƴar shadda shadda, da wani dan boyel boyel haka. Duk wannan sai da ya maka kwatance dan ka gane, amma waye aljanna ya gano? Wa istabraqin kenan, mutaqabilin, suna masu fuskantar juna, zama na masu ƙaunar junansu, wannan na fuskantar wannan, wannan na fuskantar wannan, ana hira. Sai Allah ce kazalika, kamar haka ne kuma sakamakon sa yake. Dadi akan haka, wa zawwajnahum bi hurin in, mun aura musu hurun in. Hur jam'i ne na haura, ain jam'i ne na aina a larabci. Idan an ce haura, matar da take da yalwataccen ido, ko kuma idan da yake farin fat, bakin kuma kirin, kamar yadda muka faɗa ba ko aina kuma idan yalwatacce ne, mai girma ne. To haka ake siffanta matan gidan aljanna, ba su da ƙananan ido, sannan idan su kuma ba ja ba ne ba, sannan kuma farin ya kai matuƙa wajen fari, sannan gololin bakin ciki kuma ya kai matuƙa wajen baki. Kaga dai kyau ya kare. Yad'una fiha bi kulli fakihatin aminin, duk abin da suke buƙata na kayan marmari za su ce a kawo, sai a kawo, aminina, suna cikin aminci. Allah sa mu cikin su.
لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم. فضلا من ربك، ذلك هو الفوز العظيم.
La yazuquna fiha al-maut, ba za su dandani mutuwa ba a cikin gidan aljanna, babu mutuwa sannan kuma babu tsufa. Hadisi ya tabbata cikin sahihil Bukhari, an gane ko, har ma cikin sahihi Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yu'ta bil maut fi surati kabshin amla, za a zo da mutuwa a surar wani rago mai kahonni, fa yuqafu bainal jannati wan nar, a tsayar da shi a wani kadarko da ke tsakanin wuta da aljanna, ta yadda yan aljanna suna ganowa, yan wuta ma suna ganowa. A ce ga mutuwa nan yau a cikin sufar rago. Thumma yuzbahu, sai a yanka wannan rago. Thumma yuqalu, sannan ai sai ai shela a ce ya ahlal janna, ya ku yan aljanna, khuludun fala maut, za ku dawwama ne babu mutuwa. Wa ya ahlan nar, ya ku yan wuta, khuludun fala maut, kuma za ku dawwama babu mutuwa. Waɗancan za su dawwama cikin ni'ima, wancan kuma cikin azaba. Allah ya tsare. La yazuquna fiha al-mauta, lalle yan aljanna ba za su dandani mutuwa ba, illa al-mauta al-ula, sai mutuwa irin wanda suka yi a gidan duniya, mutuwar farko. Wa waqahum azab al-jahim, Ubangiji ya riga ya tsabar da su, ya tsare su daga azaba ta jahim. Fadlan min rabbik, wannan ko falala ce daga wurin Ubangijinka. Zalika huwa al-fawz al-azim. Zalika, wancan abu da aka ambata a baya, huwa al-fawz al-azim, shine rabo mai girma. Zalika huwa al-fawz al-azim.
A wani wurin a ce zalikal fawzul azim, a wani wurin a ce wa zalikal fawzul azim, a wani wurin a ce wa zalika huwal fawzul azim. In ka hada gaba ɗayan su 12 ne cikin Alqur'ani, sai dai kuma lokaci ba zai yiwu ba, sai dai gobe mu fara da su. Ayar ƙarshe mai Allah ce:
فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. فارتقب إنهم مرتقبون.
Allah ce fa inna ma yassarnahu bi lisanika, sanadai mun sauƙaƙe wannan alqur'ani ne akan harshenka, ka karanta cikin sauƙi ba tare da wahala ba, la'allahum yatazakkarun, ko mutane sun ɗauki wa'azin da kake musu. Fartaqib, kai jira, innahum murtaqibun, su ma suna nan zaman jira, ma'ana kai zaman jiran taimakon da Allah zai maka, su kuma su yi zaman jiran azaba da Ubangiji ta'ala zai musu. To duka duka wannan shine ƙarshen wannan sura. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta'ala ya shafe mana. Farkon suratul Jasiya. Suratul Jasiya ita ce sura ta 45 cikin jerin surorin Alqur'ani mai girma, kuma tana kunshe da ayoyi 37 daidai, kuma sura ce wadda take makkiya, ma'ana an saukar da ita kafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zuwa Madina. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon fahimtar ayoyin da ke cikin ta tare da yin aiki da su. Mai Allah ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim. Waɗansu malaman suka ce mubtada kenan. Tanzilul kitab shine khabar ɗinsa. Min Allah al-Aziz al-Hakim, wannan kuma duk yana bin bayan khabar ɗin. Tanzilul kitabi, wannan alqur'ani saukakken littafi ne, min Allah al-Aziz al-Hakim, daga Allah ta'ala wanda yake shine al-Aziz, babu abin da ke gagararsa in ya tashi yi, sannan kuma al-Hakim mai hikima cikin al'amuran. Inna fis samawati wal ardi, lalle a cikin halittan sammai da kuma ƙasa, la ayatin, akwai tarin ayoyi, lil mu'minin, ga mutanen da suke imani da Allah. Idan mutum ya duba halittun da ke cikin sama da halittun da ke cikin ƙasa, ko ya kalli halittar sama ɗin ita karan kanta da halittar ƙasa ɗin, zai gane lallai akwai ayoyi. Abinda ake nufi da ayoyi a nan, alamomi da ke nuna saman ba ita sai kanta da kanta ba, lallai akwai wanda ya yi ta, shine Allah ta'ala. Lil mu'minina, amma ba kowa ke fahimtar irin waɗannan ayoyi ba sai waɗanda suke mu'mini. Dallatin.
وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون. واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون.
Wa fi khalqikum, kuma a cikin halittar ku ku mutane, wa ma yabuttu min dabba, da irin abin da Allah ke ɗaiɗaitawa a ban kasa, min dabba, na kowane irin halitta. Domin lafazin dabba ɗin nan ba wai ya takaitu ba ne akan dabba mai kafa huɗu, dukkan halitta ta iya ansa sunan dabba in dai halitta da ke ban kasa ne. Dan Allah ce wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlayn wa minhum man yamshi ala arba' yakhluqu Allahu ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Dabbatin, kulla dabba, dukkan abin da ke ban kasa, duk abin da ke tafiya yake a ban kasa, ko kuma dai ko da ya tashi sama zai dira akan kasa, Ubangiji ta ala ya samar da shi. Cikin su akwai mai kafa biyu, akwai mai kafa huɗu, akwai mai kaza, akwai mai kaza, kamar da ayoyi suka bayani. Da haka wa fi khalqikum, a cikin halittar ku mutane, wa ma yabuttu min dabba, da irin abin da Allah ke daidaitawa a ban kasa nan nau'ikan halitta daban-daban, ayatu, dukkan waɗannan ma ayoyi ne, alamomi ne bisa ga samuwar Ubangiji ta'ala, liqaumin yuqinun, ga mutanen da suke da yaqini.
Shine sakankancewar zuci cewa akwai Allah din, ta yadda ko shakka babu ko kokwanto babu cewa lallai akwai Allah. Me ke nuna akwai Allah din? Tsarin da bil adam ke rayuwa a kai, ta yadda mutanen suka zanto waɗansu farare, waɗansu baƙaƙe, waɗansu jajaye, waɗansu wankan tarwaɗa, waɗansu dogaye, waɗansu gajeru, waɗansu tsakatsakiya, waɗansu masu ƙiba, waɗansu sirara, kuma dukkaninsu da farin da baƙin da wankan tarwaɗan ba wanda shi yayi kansa da kansa. A sha ko wanda ya shi kenan gaba ɗaya. Kuma ba wanda zai ce bisa dace ne haka kawai kicibis aka yi a duniya muka samu kanmu akan haka, ba zai yi ba. Dole ko wanda ya samar da mu. Wanda ko ya samar da mu ɗin nan ba mu ne muka samar da kawunan mu ba, ba iyayenmu ne suka samar da mu ba, su ma ba nasu ba ne ba. Da haka ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu samawati wal ard bal la yuqinun. Shin an halitte su ne haka kawai bisa ga dace, bisa ga kicibis, min ghairi shay'in, yani bi ghairi khaliqin, am humul khaliqun, ko kuma su suka halicci kansu da kansu? Ba ɗan adam ne suka samar da kansu da kansu ba. Kuma haka kawai bisa ga kicibis ba tare da kaddarawar mai kaddarawa ba, a ce ba tare da halittar mai halitta ba kawai aka samar da su, ba zai yi ba. Lalle akwai mai halitta, shine Allah ta'ala. To waɗannan ko ayoyi ne, domin duk yadda ka so ka zama fari sai Allah ya yi ka baki, ba yadda ka iya. Yadda ka so ka zama to dogo ka rinka rausaya sai Allah ya yi ka gajere dan kud da kai, ba yadda ka iya. Yadda ka so ka zanto kana da wushira ba ka da ita. Yadda ka so ka zama kana da kaza ba ka da shi. Ashe ba kai kai kanka ba, Allah ne ya yi ka. Ba kai kike kanki ba, Allah ya yi. Yadda Allah ya tsaro ka haka za ka yi. Sai kuma ya yi ka ta wani ɓangaren ya baka kamala, ta wani ɓangaren ya baka nakasa. Kaga mutum har mutum ga kyau, ga kaza, ga kaza, amma ba ko kobo. Ko ba haka ba ne ba? Kaga wani kuma ga kuɗi, ga kaza, ga kaza, amma ba da lafiya. Ko ga kuɗi, ga kaza, ga kaza, amma kuma Allah ya shi mummuna ta fuskar halittarsa. Haka Ubangiji da Allah ya tsaro duniya, dukkan wannan hikimomi ne bisa ga cewa akwai Allah. Dan adam ba shi yayi kansa da kansa ba. Kuma cewa Allah ɗaya ne, dan da sun kai biyu da an samu rikici tsakanin Allah da ya farare da Allah da ya baka, da an samu rikici tsakanin Allah da ya dogaye da Allah da ya gajeru. Amma tunda Allah ɗaya ne, ba wani rikici da ake samu. Da an samu rikici wata rana tsakanin Allah da ya sama da wanda ya kasa, amma tunda Allah ɗaya ne, mai saman mai kasan da abin da ke cikin sai sa komai ke tafiya bisa ga tsari. Sama take tafiya bisa ga tsari, kasa bisa ga tsari, taurari su fito bisa ga tsari, rana da wata ba sa cin karo a hanya, kowa titinsa daban, kullum fi falakin yasbahu. To duk waɗannan ayoyi ne, alamomi da ke nuna samuwar Ubangiji, wanda ya zama tilas mutane su kaɗaita shi da ibada. La ayatin liqaumin yuqinun. Wa ikhtilafil layli wan nahari, haka canjawar dare da rana. Wani lokaci daga cikin yanayin shekara kaga dare yayi tsawo, yini ya zama gajere, kamar lokacin sanyin hunturu kenan. Wani lokaci kuma kaga yini ne ya tsawo, dare ya zama gajere, kamar lokacin zafi kenan. Ikhtilafil layli wan nahari kenan. Wani lokacin ya zanto shi kansa daren yana da duhu da yawa saboda ba farin wata, wani lokacin kuma ya zanto ba duhu saboda akwai farin wata. Idan canja wata ne. Wani lokaci yinin kansa kaga rana ta balle an samu zafi, wani lokaci a samu limshi, a samu lillimi, a sami hazo. Canjawar kowanne a karan kansa da kuma canjawar kowanne tsakaninsa da ɗan uwansa ayoyi ne na Allah. Wa ikhtilafil layli wan nahari wa ma anzala Allahu minas sama, da irin abin da Allah ke saukarwa daga sama. As-sama a nan gurin saman kusa, wato shine saman duniya, ba sama ta kai ba. As-sama yana zuwa da ma'anan girgije, abin da Allah ke saukarwa a cikin sa na ruwan sama, wani lokaci ruwan haɗe da kankara, shine ma anzalallahu minas sama'i min rizqin, na arziki. Arziki ana ruwan sama, dan ruwan da ke sauka ba arziki irin ruwa. Ko da ƙasa ba ta da sinadarin man fetur, in dai tana da ruwan sama tana da arziki, domin cikin ruwan da ke sauka ne daga sama Ubangiji ta'ala ke shayar da gonakinmu mu samu wadatar amfanin gona, ya shayar da lambunanmu mu samu kayan marmari, ya shayar da garka mu samu kayan miya, tattasai, tumatiri, attarugu da sauran makamantansu. Kuma a cikin wannan ruwan ne wani ke bin rami ya je ya taro a wani wuri don mai noman rani bayan damana ta wuce. Kuma a cikinsa ne Allah ke shigar da wani ƙasa idan bukatarsa ta tashi, mu haƙa rami, mu tona rijiya, mu fito da shi, ko mu yi bohol mu fito da shi, duk daga ruwan sama ne. Shi arziki ne ba ƙarami ba. Shi yasa ce wa ma anzalallahu minas sama, da abin da Allah ke saukarwa daga sama, min rizqin, na arziki. Kaga ruwan sama, ashe ba kuɗin hannu ne kaɗai arziki ba, ruwan sama ma sunansa arziki. Fa ahya bihi al-arda ba'da mautiha, Kuma kaga Allah ya rayar da ƙasa bayan da ta mutu, sakamakon saukar ruwa sai ta rayu. Wa tasrifin riyahi, da sarrafa iska. Wani lokaci iska ta zo da zafi, wani lokaci ta zo da sanyi. Wani lokaci iska za ta taso ne daga gabas maso kudu, wani lokaci kuma ta taso daga yamma maso arewa, wani lokaci daga yamma maso kudu, wani lokaci daga gabas maso arewa. Haka iska ke tasowa, tasrifin riyahi. Wani lokacin ma iskan za ta zanto annakaba, wato guguwa wadda amurta take tafiya haka, tasrifin riyahi din kenan. Wani lokacin akwai iskar da aikinta wato ruwan sama, za ta turo girgijen da ke zubar da ruwan sama. Akwai lokacin da wata iskar kuma aikinta shine ta ɗauko abin da ɗan adam ke buƙata cikin dangin kwarra na abin da ke fitowa da damana ko in an ba su ruwa, ta isar wa ɗan adam. Wato abin da ƴaƴan ita take fitowa ko shuka ke fitarwa, numfashinta shine mu ko muke shaka mu rayu, mu kuma namu shine kuma shuka take shaka kuma ta rayu. Muna exchange tsakaninmu da juna. Duk wanda ke sarrafa wannan, wata na'ura aka ɗauko wanda za ta ciro iskan daga can ta kawo mu shaka, wanda muka fitar ba ma buƙatar su kai musu can gurin. Ubangiji ta Allah ne da kansa shi. Tasrifin riyah ke. Dukkan waɗannan ayatu ayoyi ne liqaumin yaqilun, ga mutanen da suke hankalta, sai masu sa hankali da lura, sai masu tunani da basira, sai masu hangen nesa. Al-imam Ibn Kasir ya ce farko an ce la ayatin lil mu'minin, na biyu an ce ayatin liqaumin yuqinun, na uku an ce ayatin liqaumin yaqilun. Al-mu'minin, yuqinun, yaqilun. Yace an ambaci martaba ne bayan martaba. Martaba ta imani da yawa suna tarayya a ciki, amma a samu yaqini cikin imanin ba kowane mummuni ba ne ke samun yaqini. Sannan bayan wannan a samu yaqini cikin imani tare da zurfin tunani da hangen nesa ba kowa ba ne. Dan haka martaban ƙarshe ayatul liqaumin yaqilun. Ka iya samun dubban jama'a sun haɗu akan imani, amma in an zo yaqini kuma adadin ya ragu, in an je ya nuna kuma adadin ya ragu. Wato martaba ce ba da martaba, tashrifin ba da tashrif, mukami ne bayan mukami. Sai Allah ce:
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون.
Tilka ayatullahi, waɗannan kan ayoyin Allah ne, natluha alayka bil haqq, muke karanta maka su da gaskiya. Tilka ayoyi almatluwa kenan, don ayoyi kamar yadda muka sha faɗa iri uku ne. Akwai al-ayat da ma'anan mu'jiza, wa laqad atina Musa tis'a ayatin bayyana. Ayat ina ai mu'jizozi ne, wani gagar koyi da zo da shi ga mutane, an gane ko? Akwai ayoyi da ma'anar alamomi da ke nuna samuwar Allah, halittar sama, halittar ƙasa, halittar mu da ababen da muka yi bayani da su. Akwai ayoyi da ma'anar ayoyi ababen karanta, ayoyin Alkur'ani mai girma kenan. Tilka ayatullahi, waɗancan ayoyin Ubangiji ne, natluha alayka bil haqq, muke karanta maka su da gaskiya. Fa bi ayyi hadithin ba'da Allah wa ayatihi yu'minun. To da wannan zancen bayan Allah, bayan ayoyinsa mutane za su yi imani? Ma'ana idan mutane suka cire Alqur'ani, idan suka cire hadisi, da me kuma za su yi imani? Babu wani abin da za su yi imani da su imani ya amfane su. Awalam yakfihim anna anzalna alayka kitaba yutla alaihim inna fi zalika la rahmatan wa zikra liqaumin yu'minun. Bai ishi mutane ba, gashi an saukar masa da Alqur'ani ana karanta musu shi safa da yamma, ana bayyana masa ma'anoni, wannan bai ishe su ba kuma sai sun nemi wani abu daban. Wannan aya da ita da ire-irenta, da ita ne yan tatsine suke kafa hujja da cewa babu hadisi. Idan ce me hujja ku, sun ce Allah ce fa bi ayyi hadithin ba'da Allah wa ayati, yau da wani hadisi kuma bayan Allah, bayan ayoyin Allah, da wani hadisi mutane za su yi imani? Fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun, yau da wani hadisin za su yi imani? Awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim, yau Qur'ani bai ishe su ba har sai sun nemi wani abu shi hadisi. Wa nazzalna alayka alkitaba tibyana likulli shay'in, yau mun saukar maka Qur'ani bayanin komai da komai a ciki. Dukkan ire-iren waɗannan ayoyi, ma faratna fil kitabi min shay, kuma rage komai ba cikin littafi, sai su haɗa kan irin waɗannan ayoyin su ce to gaba ɗaya ba su yarda da hadisi ba. In tafsiri haka suka ɗauka. To kaga wannan kuma shine abin da ake kira wato aljahl almurakkab, jahilci wanda yake wani ya hau wani. Ka san waɗansu malamai da aka ce su yi definition din jahilci, suka ce ba wai wanda baya da sani ba ne jahili, a'a, wanda ya fahimci abu bisa kuskure shine jahili.
Wanda kan bai sani ba shi yana da lafiya lau, jira yake a faɗa masa yadda. To wanda ya fahimci kuskure ba yana jira ka faɗa masa, gani yake nashin ne daidai, so yake kira ka maka dawo nashi. To wannan shine jahilcin da fi kowanne illa a duniya kenan. An gane ku? To inda za a ce waɗannan ayoyi da kuka kafa hujja da su wanda suke nuna wannan abu, da a ce abin da kuke kira shi suke kira, to ma'ana zai yi kenan a ce ba ya da hadisin manzo Allah. Amma ayoyin ba haka suke nufi ba. Abinda ayoyin suke nuna muhimmancin Qur'ani, amma hadisi ba su ce ba a yi imani da shi ko kar a yi. In ka duba waɗansu ayoyin kuma sai su baka muhimmancin hadisi, muhimmancin hadisi. Haka waɗansu ayoyin za su baka. Ubangiji ta'ala ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwaza falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Kar ku sanya kiran da kuke ma junanku yayin da kuke kira annabi shi ma ku mai da shi haka. Yadda zan ce Malam Abubakar, a ce haka zan kira annabi. Yadda zan ce ya Zaidu, in ce haka zan ce ya Muhammad. A'a, sai dai ku ce ya Nabi Allah, sai dai ku ce ya Rasulullah. Allah ma cewa ya ce ya ayyuhar rasulu la yahdunka alladhina yusari'una fil kufri, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allah laka tabtagi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha wa la tuti'il kafirin wal munafiqin. Allah ma bai ce masa ya Muhammad ba haka kadai, sai ce ya ayyuhar rasul ko ya ayyuhan nabiyyu. Yo a nan ne sai zaka ce ya Muhammad. Kar ku kira shi irin yadda kuke kiran junanku. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwaza. Allah ya san a cikin ku wanda in suna tare da annabi sai su sulale su zare jikin su su tafi ba tare da sun nemi izini wurin sa ba. Ka'ida ko ba za su tafi ba sai sun nemi izini. Sai sun ce ya Rasulullahi zan je gida. Idan ya ce tafi shi kenan, ya ce bayan da ba sai an jima ba za ka tafi ba. Yana da haƙƙi a kanka sama da haƙƙin ka a kanka. An gane ku? Sai ce fal hadal ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Waɗanda ke saba wa umarninsa, shi wa kenan? Shi annabi. Su kiyayi an tusibahum fitna, wata fitina na iya samun su, aw yusibahum azabun alim, ko azaba mai radadi. Kaga wannan ayar ta nuna annabin ma kawai zaka fitar ka saba umarninsa. Wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzon Allah ya zo muku da shi ku karɓa, abin da kuma ya hana ku ku hannu, abin da ya umarce ku ku bi, abin da yake ku bari ku bari. Kaga wannan ayar ma manzon Allah ta ce abi umarninsa, ba ta ce abi Qur'ani ba. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah katira. Lalle rayuwar annabi gaba ɗayan ta abin koyi ne gare ku, ko mu ne kyakkyawan abin koyi ga wanda ya kasance ya imani da Allah yana kuma fatan haɗuwa da Allah ranar ƙarshe, yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah katira. Duk wannan suna magana akan abin manzon Allah ne shi kadai. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk wannan suna magana kan bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma ala rasul, in dai kun bi shi za ku shiryu. Duk wannan suna magana akan abin manzon Allah ne shi kadai. Wannan duk suna nan cikin Alqur'ani da yawa. To kaga idan ka bi wannan sai ka ce kuma gaba ɗaya ba za ka ba Alqur'ani ba. Zai yi kenan. Yadda waɗancan ba su ce kar ka ba hadisi ba, to haka waɗannan ma ba su ce kuma kar ka bi Qur'ani ba. Illa iyaka waɗancan sun nuna muhimmancin Alqur'ani, waɗannan sun nuna muhimmancin hadisi. Sai ka haɗa biyun, sai ya zanto da Alqur'ani da hadisi suna da muhimmanci a wurinka. Yadda aka ware su da juna don jin daɗin karantarwa da isar da sako, bayan an gama wannan kuma sai aka haɗa su da juna. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul man yuti'ir rasul faqad ata Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Qul ati'u Allah wa ati'u rasul fa in tawallaw fa inna ma alaihim ma hummila wa alaykum ma ummiltum. Duk sai aka mayar da su ati'u Allah ati'u rasul, ati'u Allah wa ati'u rasul, wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allah yahulu bayna al-mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharun. Wa man yuti Allah wa rasulahu fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Sai aka hada maka hada da juna, kuma dan a nuna ba idan an ce Allahu an ce ar-rasul, bin ɗaya baya wadatarwa sai ka bi ɗaya. Yanzu idan ka ce zan bi Allah amma ba ruwana da manzon Allah, biyayyar da kake wa Allah ba ta da amfani. Zan bi manzon Allah amma ba ruwana da Ubangiji, yau me amfanin zai maka idan ka bi manzon Allah kaɗai baka hada da Ubangiji ba? Shi yasa sai kuma Aka dunkule su a cikin aya, aka ƙara ture su kuma a cikin lamiri. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Tunda an ce Allahu ɗaya kenan, wa rasuluhu ba biyu kenan. In za a bi larabcin sai a ce ahaqqu an yurduhu ma, tunda su biyu ne. Amma za ka ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu bi tauhid ad-damir, aka wahada lamirin saboda bin ɗayan yana tare da ɗayan. Da zaran ka ce ba ruwanka da ɗayan, ɗayan ma ba ruwan shi da kai. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Alam ya'lamu annahu man yuhadidillaha wa rasulahu fa inna lahu nar jahannama khalidina fiha, hiya hasbuhum wa la'anahum Allah wa lahum azabun muqim. Ba su san wannan ba. Allah yake ba su sani ba cewa wanda ya saba Allah, ba su sani ba cewa wanda ya saba manzon Allah, wutar jahannama ce makomarsu. Wa man ya'ti Allah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannama khalidina fiha abada hatta idza ra'aw ma yu'aduna fa sayalamuna man ad'afu nasiran wa aqallu adada. Duk ba su san wannan ba. A ce dole ka bi Allah kuma dole ka bi manzon Allah. Saboda haka jahilai ne sun ce fa bai hadisin ba da yu'minu da wani hadisi za ka yi magana sai dai Qur'ani kadai. To yanzu ma idan ma kai baka yarda da manzon Allah ba, waye ya gaya maka wannan alqur'ani kuma shine alqur'ani da aka shiro manzon Allah da Qur'anin na izu 60 gashi a hannuna. Wa yanzu waye sanar da ni wannan alqur'ani ne? Abin da zan ce malami na sanar da shi, shi wa sanar da shi, shi ma malamin sa, shi wa sanar da shi, shi ma malamin sa, shi wa sanar da shi, shi ma malamin sa, har a je kan Abu Huraira ko Abubakar Siddiq ko Usman dan Affan da suke zamani da Annabi. Wa ya faɗa muku cewa wannan alqur'ani shine aka saukarwa Annabi? Za su ce shi Annabi Muhammad. To kai wane ne ya faɗa maka? Ba maganar da yayi ba ce ta tabbatar da wannan qur'ani ne? Qur'ani ne yazo da kansa yace ana alqur'anu faqra'uni, ni ne alqur'ani ku karanta ni. Wannan bayanin da manzon Allah ya ce haza kitabullah, ya tuna wannan bayanin hadisi. To sai kace baka yarda da shi ba. To baka yarda da qur'ani ne gaba da baka yarda da qur'ani ba gaba da. Dan waye faɗa maka wannan qur'ani ne? Waye ya faɗa maka wannan qur'ani ne? Rashad Khalifa? Waye ya faɗa maka qur'ani? Mai tafsiri waye ya faɗa maka wannan qur'ani? Mu'tazilawa, kawarijawa, waye ya faɗa maka? Manzon da aka saukarwa shi. Kuma kai ya ake ka san alqur'ani in ba dan manzon Allah din ba? Kuma duk maganganun da nasa suna hadisi, kuma ka ce ba ruwan hadisi. Ma'ana matsayin ka da manzon Allah ya zo da alqur'ani ya mika da hannu bai ce komai ba, ka ci dai idan yayi magana ta zama hadisi, kuma kai ba za ka yi da hadisi ba. Sai ya mana zancen kura mai bebaye. Ku karɓa idan muka ce meye wannan, sai ma'ana Ubangiji. Domin idan yayi magana ta zama hadisi, kuma mu ku kun ce ku ba ku yarda da hadisi ba. Allah ya gane da tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq. Waɗancan ayoyin Allah ne muke karanta maka su. Mun ce tilka lamiri ne na ismul isara ne ga ba'i, amma gashi kuma ayoyin a kusa suke. Me yasa aka ce tilka kamar an ce waɗancan? Shine malaman balaga suka ce domin alquran kimmatul fil balaga, yana kololuwa sama da kowane littafi. Kai ka ce ayoyin ga cikin kololuwa sai ce tilka ayatullah, waɗancan, saboda darajar suna sama da kowace irin daraja. Da haka aka ce zalikal kitabu, wancan littafin da ke kan kololuwa sama da kowanne, la raiba fihi hudan lil muttaqin. A maimakon a ce hadal kitabu la raiba fihi, sai aka ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. An gane ko? Tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq fa bi ayyi hadithin ba'da Allah wa ayatihi yu'minun. Da wani zance, da wani fararren al'amari. Da haka abinda ake nufi da hadisi a wannan aya da ita da ire-irenta, ana nufin sabon abin da ba Qur'ani ba hadisi ba. Amma abin da ake nufi da hadisi, in an ce hadisin annabi, ana nufin zancen sa ko maganar sa ko aikin sa. In ka ce ba ruwanka da hadisin annabi, kana nufin ba ruwanka da zancen sa, ba ruwanka da maganar aikin sa, ba ruwanka da abin da aka yi a gaban sa ya tabbatar. Kai duk baka yarda da wannan ba, haka kake nufi. An gane ko? Amma idan an ce hadisi a wannan ayar, ana nufin wani fararren abu. Dan a larabci hadis ana nufin jadid. Idan ka ce haza kitabun hadis, bi ma'ana haza kitabun jadid. A larabci duk ma'anar su ɗaya kenan.